Ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda aiko manzonsa da shari'a da kuma addini na gaskiya saɓanin kowane irin addini. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da wannan addini na gaskiya domin ya bayyana shi akan sauran addinai, kuma Allah ya isa ya zama mai shaidu ga wannan addini. Muna gode ma Allah subhanahu wataala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma yagon ayyukan da muke aikata ma kawo mu dare da rana. Babu shakka wanda Allah subhanahu wataala ya shirya da shi ya za shiga hanya ta kware ga tafarki na kirki, to ba za ka samu wani mahalicci ba wanda zai karkatar da shi ya nuna mai mugunya aƙida, wanda kuma Allah a cikin amincewa shi bai kaddarce shi da shirya ba, wanda ya ɓace to ba za ka samu mai shirya shi ba sai Allah ga dama a cikin amincewarsa. Na shirya babu wanda ya cancanci abota mabota ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, ya samar da mu a wannan ƙasa da muke a cikinta a halin yanzu, a wannan duniyar. Allah ya halicce mu, ya zaunar da mu a wannan duniyar da muke ciki a cikin wannan ƙasa ba don komai ba, ya halicce mu don mu bauta mishi. Ya halicce mu, ya zaunar da mu a cikin wannan ƙasa don mu bauta mishi, mu bi umarnin shi, kuma bauta shi kaɗai za mu yi ita, shi kaɗai za mu bauta ba, ba tare da wani ba, ba tare da umarnin wani ba. Allah da bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, bale ya ce a in baya nan wani zai amshi wannan ragama. Shi Allah shi kaɗai yake, kuma shi kaɗai ake bauta ma. Duk wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba to ka halaka. Duk umarnin da ka bi a addini ba umarnin manzon da Allah ya turo ma ba, to ka kauce ma hanya. Wato halitta mu da Allah shine na mabauta mishi shi kaɗai, kuma mu zamo bayi na haƙiƙa ne. Domin bautar da halitta da ya muna, wato ya yi ta ne da nuhin mu bauta mishi shi kaɗai, kuma mu nisanci wato dukkan abubuwan da ya hana mu aikata. Duk abin da Allah ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza shirka ce, abu kaza ƙari mushrikanci ne, to wajibi ne gare ka kai musulmi mumini mai imani, komi riba abin da a cikin, komi daɗin abin nan, komi rahama da a cikin shi, in dai akwai ƙyacin Allah da saɓon Allah a wannan al'amari kowane iri na duniya, kasuwanci ne, aikin gona ne, wani irin aiki ne, kowane irin aiki ne, in dai Allah ce akwai haramci a wannan aikin, to bayan Allah ƙoƙari kai gudane, ka gudane wannan aikin, ka gudane shi. Kuma da abin da Allah ya tsawata ya mana kashe da shi, to mu yi ƙoƙari mu bar shi, kuma mu gaskanta duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa kan mu yi shi. Allah subhanahu wata'ala wanda girma da haka su tabbata a gare shi, ya ce bai halicci mutum ba, mutum da aljani ko mutane da aljannu, Allah bai halicce su don komai ba a wannan duniyar, ya halicce su don ɗaya su bauta mishi. Maƙasudin halittar ɗan adam kenan, ya halicce mu don mu bauta mishi. Kuma da ya halicce mu don mu bauta mishi, bai ƙyale mu haka nan ba, sai turo manzo da gare shi zuwa gare mu wanda zai karantar da mu irin bautar da shi Allah yake so, irin wadda shi Allah ita yake so, ba wadda wani azaka ba, irin bautar da Allah ya azaka ya ce ka yi ta. Bayan ya turo manzo kuma ya hore maka irin hanyar da za ka nemi abinci ka ci, don mi? Domin ta zama wasila zuwa ga bautar Ubangiji. Ya hore ma hanya, ya hore ma arziki, ya hore ma abinci da abin sha, ba don komi ba, don ɗai ka ji daɗin bauta mishi. Duk ni'imar da Allah ya ma kai ɗan adam ka sani wannan ni'ima bai yi ta don komi ba, Ya yi ta gare ka don ka ji daɗin bauta mai shi shi kaɗai. Shi haka kawai ya yi ma wannan ni'ima. Kuma da Allah ya halicci mu, bai buƙatar mu samu arziki mu bashi mu ci Allah ga arzikinka. Bai buƙatar mu ya ciyar da shi. In ma ya ce mu ciyar da shi ta hanyar addini ko mu bashi arzikin da ya ba mu, to sakamakon wannan aikin da muka yi na bayar da abin da muka bashi, sakamakon wannan aikin gare mu zai dawo, ba riƙe shi za shi ba. In ya ce ka bashi, kai bawan Allah, daga cikin dukiyar da ya baka ya ce ka bashi, to ka bashi. Shi ya halice ka don ka bauta mishi, ya baka abin da za ka ji daɗin bauta mishi, kuma sai ce cikin abin da ya baka ka ɗiba ka bashi. Kuma sai ce in ya baka, in ka bashi, sakamakon wannan abin zai dawo zuwa gare ka. Masalan, kamar da Allah ya ce ka zo gona ka shuka ƙwaya gero guda, ta fito ta samu zangarniya bakwai, ko ce zangarniya tana ƙwara 500, 100, 100 sau bakwai 700. Ka ba da ₦100 misali, za a baka lada 700. Daga 700 bai tsaya ba, sai ce ila adafin kasira, zuwa linki mai yawa. Kuma yayi wannan danwa don ka kai ɗan adam, ba don shi ba, don ka, don ya amfanar da kai. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, babu shakka game da halitta da Allah ya mana don mu bauta mishi, mun manta wannan manufat cewa Allah ya halicce mu don mu bauta mishi, mun manta da ita. Sai dai kawai kowa ya kama sha'anin gaban shi. In ma akwai wata ibada wadda muke yi zuwa ga Allah, to ba ta wuce sallah. Sallah kai karin kanta, kuma ita wani ma shina yin ta don kada mutane su zargi ciya bayyanta, don dai haka shi yinta. Amma in ya san ba a yi mai komi, to ba zai yi ma sallah ba. Kaga iyakar dambala da lalacewa kenan, kai ibada don wani. To sallah karan kanta ita dai, to ka sani ya kai bawan Allah, ita karan kanta sallah ba ita ce ibada ba. Laysa rabbil an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Na'am, ya ce illa ma rahim Allah. Daga cikin bayan Allah sai kaɗan daga cikin inda Allah ya jinƙai, ya ba su, ya taimake su, ya aza su ga hanyoyi na ƙwarai domin gudanar da addinin su. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya halarci wannan don mu bauta mai shi kaɗai, kuma ya umarce mu ciya mu duk abin da yake bauta na gare shi, mu tabbatar da mun riƙe shi, mun yi aiki da shi subhanahu wataala. Dalili da wannan, saboda bautar Allah ce inna arsalna ilaikum rasulan, mu mun aika manzo zuwa gare ku ya ku bayan Allah, yasa shahidin alaikum, domin ya zama mai shaidun aikin da Allah ya turo shi zuwa gare ku. Allah ya turo manzo ya karantar da mu irin ibada da Allah yake so, ba irin kai wanda kake so ba. Kuma sai ce wannan manzon ya zamo shaidu a ranar alkiyama game da wannan bautar da Allah ya turo mai mishi. Yace kama arsalna ila fir'auna rasula, kaman yanda mun ka aika ma fir'auna Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya tura Annabi Musa zuwa ga fir'auna. Izhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdika ila rabbika fatakhsha. Amma ina sai Allah ce fa so fir'auna rasul, sai fir'auna ya saba ma kira da umarni wanda Allah aika Musa zuwa gare shi. Amma ƙarshen ta ne ya zama gare shi, sai Allah ce fa akhadnahu, muka kama shi akazan wabilan, azaba mai tsanani. To ba wai wannan irin azaba ba ga fir'auna za ta tsaya ba, dukkan wanda ya ƙididanci da addini, wanda ya fito na fito da addini, an karantar da kai, an karantar da kai biyu, hasali ka buɗa ka karanta, amma kuma zuciyarka daban, tunaninka daban, abin da kake aikatawa ya samu saɓani da addini da an ka halicce ka don shi. Kai dai kana bauta irin yadda son ranka yake yi, ka tashi ka nemi abin da kake so, irin rayuwa irin yadda rayuwa kake so.
Ka ci abin da rayuka take so, ba abin da shari'a take so ba. To babu shakka duk wanda ya fito na fito da addini, ya yi ƙiridanci, ya yi ɗagawa, ya ganje Allah ya ni'imtar da shi, ya ci ya sha ya ƙoshi, ba wanda ya zo ya yi mai nasiha, ba wanda zai iya karkatar da shi, ba wanda zai zo ya ce ya ba da dukiya a sa ta ga addini. To ina ma kuma Ƙaruna? Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Shi ma ya yi ƙiridanci, biloniya ne, amma ina Allah ya da shi? Allah ya kama shi, ya ce ƙasa ta kama shi. Don ka san kai ko ni dukkan mu ba mu buwayi Allah subhanahu wataala. Wallahi wallahi mu tashi mu bauta mu Allah kafin mutuwa ta zo muna, kafin ta zo muna yi zan muna cikin bautar Allah gwargwadon ikonmu, ba haka kawai muna aikata abin da muka ga dama ba. Kowane yanzu in sati ya zai samu abin da zai ci, ya zai samu abin da zai aji, ya zai samu abin da kashi. Bawan Allah, ka samu minti 30 ko awa guda, ka nemi yaya Allah ya ce ka bauta mishi, ka nemi yaya Allah shi karan kanshi yake, ka nemi menene siffofin Allah, menene sunayen Allah, yaya za ka bauta mishi, yaya za ka bi umarnin shi, wane ne manzon da ya turo maka domin ka yi koyin shi, ba shehinka ba ko imaminka, manzon da ya turo maka wani saƙo ya zo maka da shi. Tunda Allah ya ce wa yakunu rasulu shahidan alaikum, tun Allah ya ce wala qada ya zamo shaidu gare ku, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Ashi kaga Allah zai tambaye manzanni inda ya tura al'ummomi zuwa gare su. Kai kuma da Allah ya turo mun zuwa gare ka, Allah zai tambaye ka, alam ya'atikum nadhirun, alam ya'atikum nadhirun, mai gargaɗi mai wa'azi bai zo muku ba? Amma ina kai banza suka ce qad ja'ana nadhirun, amma ina fa kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Wanda bi addini bai damu gare sai ce kai ku ku ai daga duniya sai ka duniya shikenan, wa zo ka shekara shekaru ana kaza ana kaza, amma har yanzu ba ai kaza ba. Allah ta'ala shi gafarta mana. Babu shakka ya ku ban Allah, yau na hannun yau mai illa qalila minhu, wato muna cikin wannan kaɗan ne daga cikinmu, mutane kaɗan daga cikinmu, wato wa'in sun kasancewa lalle Allah ya halicce su don su bauta mishi. Menene hadafin mu? Abin a hadafin kawai rayuwar duniya, ita kawai mun ka sama gaba. Rayuwar duniya ita kaɗai mun ka sama gaba. Muna zaton cewa kenan wannan rayuwar ta duniya Allah ya halicce mu don ta, mu gina gidaje, mu sai motoci, mu yi abin da muke so, babu abin da Allah yake buƙata gare mu. Haka kawai muka ɗauka a wannan rayuwa ta mu, akasarin mu babu abin da muka barkata mu Allah, komai ba mai. Amma da za Allah ce ni'imar ka ta numfashin ka saƙon guda ka biya diya gari, numfashi na saƙon guda ka biya, ba za ka biya Allah ba. Kalli irin abubuwan da hukuma take yi maka, amma kuma sai ka biya ta. Kalli wuta nefa inda adda ita a shata, dan Allah ka bi hasken rana wannan nawa haka ba Allah gare shi. Hasken rana da kake kai ƙasar da kake gina akan ta ne haka ba Allah, mi ka bashi? Tunanin da Allah ya sanya maka da hankalinka da azancinka da ganinka, mi ka ba Allah shi? Dukkan su ni'imata. Don me sun ka zama ni'ima? Allah ce inna sam'a wal basara wal fu'ad, jinka dan adam, kunnuwa da idanunka da tunaninka, ka sani wallahi duk Allah sai ya tambaye musu ina mun kasa su. Kan mu rabu kana kawai mu bi wannan sha'awa ta rayuwar duniya, mu bi kawa ta rayuwar duniya, kawai mu manta da abin da Allah ya halicce mu akan shi. Allah subhanahu wataala kawai sai ce fatin ce wa tazawwadu bi da'a. Ya bayan Allah, ku nemi guzuri na zuwa lahira a wajen yi ma Allah subhanahu wataala da'a da kuma rigangantu a wajen ayyuka na alkhairi. Rigangantu a wajen ayyuka na alkhairi na daga cikin wato yi ma Allah da'a, kuma da daga cikin riƙa guzuri wanda za mu fuskanci ranar alkiyama da shi. Bayan wannan kuma mu ci gaba da ayyukan alkhairi hatta na kharuj min hadhihi dunya, har mu fita daga wannan duniya, fa nalqa Allah, mu haɗu da Allah subhanahu wataala, wa huwa radun anha, kuma yana yarda Mu zamo cikin mutanen da Allah ce radiyatan mardiyya, wanda sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su. Akwai ni'imar da tafi Allah shaida da kai a duniya? Allah babu ni'imar da ce Allah a ce Allah ya yarda da kai, kai ban Allah, Allah da ya halicce ka. Yau a ce ba wai ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa a ce ya amince maka, ya yarda da kai, ya za ka ɗauki kanka? To balle mahaliccin komai da komai a ce ya yarda da kai. Allah ta Allah ka yarda da mu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya, dhalika mata'ul hayati ad-dunya. Ma ƙarshe, wallahu indahu husnul ma'abi. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayansa, ya san koli ga ɗan adam duk abin a ƙawa da jin daɗi da amore a duniya ba za su ci wa'innan ayoyin ba. Allah ce zuyyana linnasi, an ƙawaita zuwa ga mutane. Kowane ɗan adam an sanya mai son wa'in ga abubuwa. Na farko ce zuyyana linnas hubbu shahawat, son ababen sha'awa wanda rayuwa bata gani ba amma tana son ta ganshi, ko ta ganshi tana sha'awar shi. An ƙawaita ma rayuwa son wannan abin. Na farko daga cikin fitinannu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tarakatu fitnatun adarru ala rijal min nisa, ban bar wata fitina ga al'umma ta ba mafi cutuwa ga maza wacce ta kai fiye da mata. Tashin hankali da tarko da makirci da kitififi ba a kai irin na mata ba. Ya ce minan nisa'i, na mata, wal banin da ‘ya'ya, wal qanatil muqantara da ababe, taskoki na gona, taskoki na arziki, kamfunna, ga dai ababe da daban-daban na neman na wuraren kasuwanci, mina zahabi na azurfa, mina zahabi na zinari da na azurfa, kamar na naira yanzu da muke ciki, ko dala ko sefa, wal khailul musawwama da dawaki kenan, da irin motoci na ji da faɗi na siwa ne da wani ɗaya ga iya sayan su, wal an'am da dabbobi, ko ne yana so yana da garge kaza a aje dabbobi irin na wata ƙasa, shanu irin na wata ƙasa wanda babu irin su a Najeriya, ƙoƙari yake ya kawo ya aje. Allah ya ce duka wa'innan zalika mata'ul hayatid dunya, wa'innan su ne jin daɗi na rayuwar duniya, babu mai son ya tsallake wa'innan. To wa'innan abubuwan da Allah ya gaya mana na zina nas hubbu shahawati, son sha'awa, minan nisa'i, na ga mata. Mutum nawa ne yanzu ƙetare tarko na zina? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne yanzu ya fi girmama matar shi wadda ya aje bisa ga iyayensa? Mutum nawa ne wa'inda matekinsu suke juyar da su? Yana da minan nisa'i kenan. Mutum nawa ne su suka fi yawa ma wanda sun girmama matekinsu da iyayen da suka haife su, sun fi son matansu da ƴan uwansu na jini da ƴan uwansu dangi. Sannan ita ce ita ta gida, ita ce sitiyari, ita ke kaɗa ka ta juya ka sai abin da ta ce. Duk yana daga ciki hubbu shahawa take. Wal banina da 'ya'ya, son 'ya'ya da kayayyakin gona, kasuwanci ko ina gashi nan, kowace ƙasa ana buga a yi kasuwanci, duk yana daga cikin ƙawar rayuwar duniya. To a ƙarshe sai Allah ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Amma ƙarshe ya bawan Allah ka sani, wallahu indahu husnul ma'abi, a wurin Allah subhanahu wata'ala kyakkyawan makoma take. To game da wannan ababen da Allah ya jera mana, za ka waɗansu mutane sun kasu kashi biyu. Wani da matan da Allah ya jera mana da 'ya'ya da dukiya da motoci, Allah ya ƙawaita mai su, amma Duk da wannan rayuwar da yake cikin ƙawa, yana ƙoƙari su zamo wasila, su zamo tsauni na shiga shi aljanna. Duk ina ababen da ya tara mishi ba su hana mai bautar Allah ba. Allah ya ba shi dukiya, bai jin baƙin ciki, bai jin ciyo a ce wa man yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba Allah rance ya damƙo, ya ɗebo, ya kwaso, ya basu a gina addini. Wani cikin dukiya zai taimaka ma marayu, wani makwabcin shi, wani gajiyayyi, wani mutane, duk dai na daga cikin taimaka ma addini. Duk wannan abubuwan ba su kange shi ga bauta ga hannun, ba su kange shi ga barin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wani kuma wa'annan abubuwan sun kange shi, sun shamakace shi, sun mantar da shi wane ne wanda ya halicce shi, sun mantar da shi game da bautar ubangijin shi, ya zamo su ne ma abin nufi, su ne abin gurin shi, su ne almin manufar tarawa ta a nan duniya. Ya manta da lahira, ya manta da inda zai je. Ya kai bawan Allah, idan Allah ya ni'imtar da kai kowace iri ni'ima ta lafiyar jiki Allah ya baka, yi ƙoƙarin bauta ma Allah da wannan lafiyar da Allah ya baka. Bai baka ko naira ba, amma ya baka lafiya, wallahi ya baka ni'ima. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba za ka iya kirkire ni'imar da Allah ya maka ba, ya kai bawan Allah. A ƙarshe Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'abi. To duk wayannan da kuka tara, duk wayannan dukiyoyin da aka tara, Allah ya ce a gaya maka kyakkyawan makoma, ka samu makoma mazauni mai kyau a wurin Allah yake. Ina ne? Shine aljanna. Sai Allah ce a gaya maka kuma wa mal hayatad dunya, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun. Wannan rayuwar duniya da muke ciki, don ka riƙe ta abin tattale, abin riƙewa kamar ta da lahira. Yace wa rayuwar duniya ka ganta ba komai ba ce, ba komai ce ba illa lahawan, wasa ne da wargi. Ƙananiya a yarwa zo suna a wargin na ƙasa a jima sun bige sun tashi. Misalin rayuwar duniya kenan, ba abin dawo ba bace, ba abin zama bace. Sai Allah ya ce wa darul akhirah, gida ne na lahira ka sani ya kai bawon Allah, khairun, shi ya fi alkhairi, alladhina khairun lilladhina yattaquna, ya fi zama alkhairi gawa ga masu jin tsoron Allah. Allah ce afala ta'qilun, ya ku bayan Allah ba za ku hankalta ba, ba za ku mai da hankalinku ba zo ga abin da ake iya shafi lahira. Aya ta gaba Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mini na kware, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kowace rai, wal tanzur nafsun, kowace rai ta yi dubi ma qaddama ligadi, ta yi dubi ga abin da ta gabata suwa, ga abin da ta aje makanta. Wani irin akawun ka aje, wani irin asusu ka yi, wani irin tanadi ka yi don gobe, gobe alkiyama. Kowace rai in ji Allah subhanahu wataala ta yi dubi me ta gabatar makanta na alkhairi don gobe ya zamo sanadin tsira gare ta. Allah ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku sani inna Allaha khabirun bima ta'malun. A ƙarshe Allah zai ba ku labarin duk abin da kun ka aikata a nan rayuwar duniya. Duk abin da ka aikata Allah zai baka labari, kuma za ka karanta, za a baka takarda. In ma baka yi sa'a ba a baka takarda da hannun hagu. Mali hadal kitab, ka karanta me ya samu wannan littafi, la yaghadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Laifi ɗan kaɗan da babba bai ba shi ya rubuta. Me yasa? Wa wajadu ma amilu hadira. Za ka samu aikin da ka aikata a nan duniya, duk aikin da ka aikata tun farkon balagarka, in ka shekara nawa duniya za ka same shi ko muka karanta shi. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sake cewa allazi khalaqal mauta, Allah shi ya halicci mutuwa, Allah shi ya halicci mutuwa. Bayan mutuwa wal hayata, Kuma ya halicci rayuwa. Kenan daga rayuwa sai mutuwa. To me yasa Allah ya wannan? Yace liyabluwakum ayyuhan nas, liyabluwakum, domin Allah ya jarabce ku. Kana da lafiya, domin nan kenan dukkan duniyar nan muna zaman jarabawa, duk muna zaman jarabawa. Wane ne zai ƙara jarabawa? Wanda ya mutu. Me yake zaman jira? Result zai jira. Kalli misalin jarabawa ta nan duniya, kallata da kyau, kana ɗarɗarniya, ya takardar ka za ka same ta. To ga waccan uwa uba, ita ya kamata ka tsaya, ka tsaya ka natsu a nan duniya, ka san wani aiki za ka wa kanka na ibada domin a baka takardar ka ta hadda hannun dama. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya anni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Ana baka takarda, ko dibi takarda ta ko karanta. Ha umqra'u kitabiya, ko dibi takarda ta ko karanta. Me yasa? Ya ga aikin ƙwarai, ya ga aikin alkhairi, ya ga aikin da aikata ma duniya ne duniya. Amma kaiwa an baka takarda baki kirin da hannun dama, kuma wara azhari can bayan banka. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu tashi mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da wanda ya halice mu. Allah ta'ala shi gafarta mana, Allah shi gafarta mana zunubanmu, Allah shi biya mana bukatoci mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatoci mu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙo gare ka don girman ka da ikon ka da bawaye ka da ɗaukaka. Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka. Ya Allah, ka ba mu ruwa masu albarka. Ya Allah, ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka tausaya muna. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikata wannan sabanka. Allah ka gafarta mana. Allah ka taimako mu da ruwa masu albarka. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka gafarta mana zunubanmu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أقوم إلى صلاتكم رحمكم الله سبحانه وتعالى.